Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Da farko dai ina muku maraba da zuwa wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel, don Allah muna roƙonka ka danna mana subscribing kuma ka yi liking na bidiyon nan, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku kalli bidiyon yanda bana a Saudiyya duk wanda aka kama yana sanye da laya, ana kamawa a tsinka. Ku yi sauraro lafiya.
Wato masarautar Saudiya dai yadda zaka soke ta a wasu bangarori, to dole akwai yadda kuma zaka yabe ta. Ko shakka babu, a babin siyasar duniya muna sukan masarautar Saudiya kuma muna Allah wadai da wasu tsare-tsare nata. To amma a tsarin aƙida kuma ba babu kama kafa, babu kama hannun yaro. Yanzu dai kun ga wannan bidiyo, duk shekara akan sami irin wannan mutanen da suke zuwa aikin hajji, sukan je da wasu su dabarun su laya kambi. Hukumomin Saudiya ba sa bari. Shi yasa na ce duk wanda yake da'awar yana da wata tsohuwar biɗa da zai je da shi, wallahi baka isa ka je da ita Saudiya ba, domin a babin aƙida kan ba su lalace ba. Kai dai ka basu a babin siyasar su, nan ne matsalar su take. Amma a babin aƙida wallahi suna nan akan darut, wannan gargari yana nan a darut tauhidin sa. Dama manzo Allah sallallahu alaihi ya sunnanta mana cewa idan mun ga laya a wuyan mutane, annabi ya ce a tsinka ta, duk wanda ya tsinka ta yana da lada. Ina kyautata tsammanin a hadisin an ce kaman yana da ladan yan wuya ka tsinka ta a wuyan mutum. Shi yasa suke riƙe da wannan aƙida, duk wanda suka gan shi da laya, mutanen mu ba su fahimci addini ba, mutum zai je aikin Allah ibada wai da laya a wuyansa. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa akwai buƙatan aiki a gaban mu, kuma ba wai 'yan Najeriya ba ne kadai, da wasu ƙasashe ma. Amma abin da zai baka haushi ma, akwai wayanda suke zuwa Ka'aba suna abubuwa wanda bai dace ba, ko kuma su je raudan manzala sallallahu alaihi wasallam, nan ma wa'innan mutanen ba sa bari. Idan kaga sun baka turawan, ba su san me kake cewa ba ne, saboda ba kowane yare suke ji ba, iya larabci ne. Saboda haka akwai masu zuwa wannan rodan suna roƙon manzo Allah, suna manzo Allah ya kawo musu doki, manzo Allah ya kawo musu mafita. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya mana jawabi, kamar misali cikin littafin dama daular Saudiya an kafa ta ne akan tauhidi tun daga bayyana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da ya zo ya yaƙi shirka da biɗa a faɗin Makka baki ɗaya, ya kafa tauhidi, ya rubuta littafi Kitabu Tauhid, wanda Kitabu Tauhid na an kai matakin da a ƙasan nan an yaƙe ta ba a santa, saboda irin shirka da siddabar da ya yaƙa a cikinta. Daga ciki ne ya kawo innan hadisin. Kuma za ga galibi littafan nan Kitabu Tauhid da aka yaƙe ta a ƙasan nan, a cikin wannan littafin ba magana sama, sai dai kawo duk abin da ya buɗe sai kawo qala Allahu qala Rasulullah, aya ce, sai ka kuma hadisi. So haka a cikin littafin ne ya kawo hadisin cewa wanda ya ga laya a wuyan mutum ya tsinka ta, ya kuma kawo hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum da laya a wuyansa, ya lataya wani wato zare-zare ta laya a wuyansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, menene wannan kasa a wuyanka? Sai manzo Allah sallallahu sai mutum ya ce, na sa ta ne dan ta raba ni da rauni. Sai annabi ya ce, ba abin da za ta ƙara maka sai rauni. Manzo Allah ya ƙara cewa dukkanin mutumin da ya rataye wani abu a jikinsa domin ya kare shi, to Allah zai bar shi da abin, Allah zai zara hannu a kansa. Su kaga anan wannan aƙida ta tauhidi da a ƙasan nan na Najeriya kusan duk mutane zaka same su da irin wannan ɗabi'a ta rataye layoyi, saboda an gina su akan haka, an tarbiyyantar da su kan cewa ba za su samu kariya ba sai ta irin wayannan hanya. Amma yanzu zan iya tambayan ka, rabanka daga gada laban da kaga laya a jikin mutum, ai an jima. Ko wannan alherin Izala ta kawo, ai ya kamata dan biɗa ya ce Allah ya saka da alheri, saboda me? An wayi gari ba a amfani da laya yanzu, kuma yan bid'an da kansu sun sallama, ko su din sun daina, malaman nasu ma ba a cin kasuwanta yanzu. Wannan kadai za ka iya fahimtar alherin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo a Saudiya da faɗin duniya baki ɗaya. Duk da kasantuwar yanzu ana samun daidai din masu amfani da layoyin wanda ba su waye ba, wallahi sai yan ƙauye. Amma duk mutumin da ya waye ba shi ba laya, saboda akwai sunnoni ta kariya da manzon Allah ya bamu. Don haka akwai buƙatar ci gaba da karantar da tauhidi. Sannan ina kira zuwa ga alhazai, malamai da suke koyar da alhazai, akwai buƙatar idan ana koyar wannan A ƙara zage dantse wajen koyar da su aƙidan me ya kamata su yi idan sun je ɗakin Ka'aba, wani irin kalmomi ya kamata ka yi amfani da shi ka roƙi Allah. Saboda shirman da wasu ke yi yana gwada maka irin rashin samun cikakkiyar karantarwa ko kuma bai ma fahimci me ake yi ba. Wannan yana daga ciki, ko kuma irin yadda wasu ke zuwa Ka'aba ko kuma suke zuwa ga nan da suna a rauda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su je suna roƙon manzo Allah suna ya rasul Allah. Ba abin da zaka roƙa wajen annabi a wajen Allah kadai ake roƙo, Allah kadai ake roƙo. Wa idza sa'alta fas'alillah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To a taƙaice wannan yana daga cikin jan hankali da nake so in mana game da abin da ya shafi sa laya. Ita laya dama kala biyu ne. Akwai laya wanda yake kafira ne, sanya shi kafirci ne, sa kafirci ne, layan da aka hada shi da sihiri, siddabaru, ko aka hada da jinin, aka rubuta Qur'ani da jinin al'ada da wani abu aka hada ko wani abu ne. Akwai kuma layar da ayan Qur'ani ne ko ayatul kursi ko falkin nasu ya rubuta sai a saka rataya. To wannan shi ba kafirci ba ne, biɗa ce dai, ba a so hakan ba, amma baya fitar da mutum daga musulunci. Amma wancan laya da ake sakawa na su dabar, wannan kafirci ne. So wannan shine faɗakar wanda nake ya dace mana game da kadiyan Saudiya da mutane suke zuwa suke gabatar da abubuwa makamantan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya ba mu daman gyarawa, ya karɓi ibadunmu. Mahaddatan mu Allah ta'ala kamar yadda ka kai su lafiya, Allah ka da su lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.